Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Kundin Kafi. Shiri ne wanda zai ringa kawo muku karatuttuka daban-daban na babban wannan jagora namu, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna na Afirka. Don haka ina kira ga masu sauraronmu a ringa bin wannan kafar sadarwa, Haɗaɗɗe Media Center.
Inganta, amma su juya wa annan baya zan kawo muku mun gobe ku kuma. Sai da wani titi na abu, motsin rai, motsin rai tana ƙirga kafa. In ya kawo suna ya kawo motsin rai, wani kun ya sa a girmama bakin. Yana cincina yana cewa a aka min sa. Wani rai a aka bari wa a aka min sa. Sai to kai ma ke. Balle mu. Alƙali abin ya fanta kansa. Yake ga ya tabbata annabi ya faɗa suna saba wa suna dukan magana sama. Saboda shara akwai. Albani ya sabon girman sahabban da ya kai haka annabi ya zama haka. Ko wata matsala ce daga gwamnati ke tsoronta. Ko shin biyu suke kuma da talakawa duk za mu kawo kan ci gaba da cikin lokaci. Ya kawo Albani mai ganin sauƙi abu Albani da zai ka duba. Ka shiga jami'a. Ka san abu ba kai ba ban kan gari. To wannan duba ya ce nan ya tabbatar da nan ya kore sabbin Marwan, ya kuma wanke Marwan, ya kuma tabbatar da hadisin. Duk a maimakon ya kora hadisin a zauna lafiya, musamman ga Najeriya a gefe. Ya iya da saƙon nan ta hanyar da ya kamata a iya shi a mutuwa. Aya ta sauka, annabi ya ce an kira marubuci, ya ga ya mutu rubuta an sallama. Ko ba sai a sun sai tabo riwayar Banu Umayya, sai su Marwan sun samu bai. Wannan sai da aka abun ba a yi shi. Ya jama'a, وكيف ذلك الأدب لماذا وهو السلف مروان أمير المؤمنين الصحابي ابن الصحابي الجليل الحكم بن أبي العاص الأموي؟ لماذا؟ لذا أكي قولوا وطن babban sahabi kuma amirul mu'minin bai mutu ba sai da aka buga mai tambarin amirul mu'minin. Annabi na ce masa tsinanne dan tsinanne, su ko suna kiransa amirul mu'minin ba da karɓa. Yau ga shi ana kore masa kuwa ma annahu sa innahu qawluhu قد تشرب من زيت الآل النبي صلى الله عليه وسلم. In ba sahabi ne ya aka yi samu arzikin ko ɗaukakar ko martaba ko falalar inuwar annabi? Ai da samu falalar inuwar annabi. Ba yi musulmi babu falalar inuwar annabi. Saboda ya tsine wani, ya tsine wani, ya tsine wani, aka ce babu falalar inuwar annabi. Da wani babu misali da Muawiya. Shi annabi ya yi fushi ya tsine wa Muawiya. Sai aka ga ya ce, Allah ya Allah, ni mutum ne da nake kuskure na daidai. Sai sun ne fushi ya tsine wa mutum babu gaira ba dalili, Allah ka sa da ɗaukaka, ya zama kafara, ya zama fara lada gare shi. Ne abin da tsinuwar annabi take zama falala, kafara, ɗaukaka, yawan lada. Sai ma da tsine maka kai ko Allah ya maka ke kan ne da talauci. Saboda waɗannan shekaru da suke yi wa ta tabbata. Kuma ma su mutan sai da su ne ba, amma kuma dan su kuma suna karɓar da tsinewa a nan kuma sai su kawo tsinewa. Amma a gefe guda ta tafi za su shakki maƙiyan sahabbai. Ba wani tufa da lai ba wanda aka tsinewa. Kuma zai da can a cikin mutum zai zama ba shi cikin bayanin falalar tsinuwar ma'aiki. A ce ya yi tsinuwar, akwai wasu masu falala tsinuwar annabi, akwai wasu masu falala tsinannu, amma ne ba su falalar tsinuwar ma'aiki? Ana da kare ya ya jama'a, alamar da ya yi da mushkila da za su kai ma'ana sai ki samu su masu amin. Saboda neman mafita daga wannan mushkila na tafi gurin zararren kansakali na sahabbai. Sai za na bihi lam ya'ti huda وقد امتدى شيطانه أرميا سيفه البتاء وهو يقول ثم ارتد في سفريته Daga yawatin ya shige a cikin na takwas shafi 124, Fathul Bari yana cewa la ya zama min adadin sama ya zama kuma ni na zai ibn hajar ba zai kare cikin mutum ba. Ya kore maka wani koma na tafi ne za ka ce ya ce bai lazim da faɗin Tirmidhi ba sahabi ne ce dan bai sha biyo bai da shi ba sahabi ba. Wal aula ma kana fi Bukhari, mafi kyau a kansa shi abin da Bukhari ya faɗa ba abin da Tirmidhi ya faɗa ba. Lam yara nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ba wani bai ga annabi amma ba wai ba sahabi ba ne, annabi ne bai gani ba sai dai sahabi ne. Wa zakara Ibn Abdul Barr fi sahabati, Ibn Abdul Barr ya faɗa cikin sahabbai li'annahu wulida fi ahdi nabi qabla an yamut, an haife shi kafin Uhud ko kuma a amu kanta bayan Uhud. To in bayan Uhud aka haife shi kenan san da gairu ko tare da suka kuma ba a haife shi ba a Uhud ta sauka. In a Uhud aka haife shi a shekarar Uhud aka haife shi, to a shekarar da aka haife shi a ta sauka. A ƙarshe a rasa kun wanda za a yi sababin saukar aya sai kun wanda ko dai a sassa ta sauka aka haife shi ko bayan saukar ta da shekara ɗaya. Ba ya wata da shi ba. Sai ga waɗannan wanda aka yi su suna ga yadda aka yi a koma ko wannan annabi sun yi masa ya ke shi ƙarya ya ka. To wannan shi ne abin da na samu ya ce kun ci na ce liya kun sahabi na wata biyu duk ɗaya ne a gona ya zama sahabi ya zama tabi duk ɗaya ne. Yanka su'al tambayar da ce limaza روى عنه سهل بن سعد هذا الامر الجلل الذي لم يسبق له مثيل في تاريخ كتابة الوحي رغم كثرة الكتاب وطول مدة السنة أزيد من 20 عاما. Ba da dalili ko fahimtar da zai gudu dalilin da zai sa tarihin sa'ad ya rubuta hadisi goma ruwa tare da tsawon ran wanda ake cewa ya faɗa shi ne dalilin sa'ad. Ya yi tsawon rai, tarihin sa'ad ya yi tsawon rai dan ne zai koyi hadisi gun wani ga wanda ya wata da cikin nan tare da cikin mazaunan Madina da ya guda. Shi ne nake ɗaukar na kawai ni ya na tarihin sa'ad ya ce bai dalilin sa'ad ya ƙarfin mutum la ya tsawo ita tana wata ko wanda ba a haife shi ba kuma tafi yana sa zai biya wannan zai biya mutumin Madina ne zai kuma ya yi tsawon rai tare da tarihin sa'ad sai inda za ku gane mutanen nan masu tsoron Allah wani كيف يستطيع أن مثل هذا المهم الله تأتي ما إن كان راجع في زيد والأخذ عنه وجه بوجه يا أنه في آية فإذا القلب السؤال أقول وأنا مغنى تبع حتى أكيد كم أتاني سوكر واي ذات جواب لكن إيمان الإنسان ke san da barake kita zai nemi zai ke sanya shi. Ni da wani abu da shi wannan ayar da aka ce an sauka sai zama ba kwan abu ba a taɓa wato shi sai a bakin Marwan kan wannan ayar ga sani ga sai amma da wanda ba a yi ba wanda zai ba ta ce shi wai wannan yake cike a gun wannan wanda yana faɗa kuma duk suna gari guda kuma duk sun yi tsawon rai amma aka wani da ba matsala waye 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 aka dai dukan su ba sun nan su suka karɓa a ajin sun wanda annabi ya tunda ba ya ɗan ba ba ne ba ɗan ƙasa ba ne ko ba ɗan wani ba ne da su ne an gaba a annabi ya ce shi ba na wani babu falalar ya ce maka kakan ka ta yi ta tsaka da annabi ya ce ma to duk duniya ba na barka irin ka a gurin wai kan ba ta tambaya ta biyu ta ce sahabi ba muhimmi ba ne shi ne kun gane ta ba ba da dalilin da za a karɓa hadisi da wanda mutanen da kuna raye a wani gida ko ta yi tun da labari da bani ya kamata ba yi mai magana ko ka tambayi wanda ya ce ba annabi ya haka da aka wanda aka ce ba magana da labari wanda kai ba ka bari da ka kawai da daga wani hankali ba zai karɓa. Tambaya ta biyu ma za ta yi a kuɗin wajibi suna bin abinci Bukhari جانب الحرم على الأقل ببصر كل ما له مساق اليوم ممكن يسأل ما له حديث ba su kafa kafa da abin da ya shafa alfarman magana kan Buhari ya ba a sauko a sauko a sauko shi yana da ya muku akwai rigimar siyasa ƙarƙashin a sauko ita kanta. Akwai rigimar siyasa saboda lallai za ka samu ana biyan bukatun wani Umayya da Bani Abbas a cikin wani fiye da kowane littafi. Ne musu wannan ne haƙuri. Zan da sa rariya zai ga karkaɗan da zai yi. Tare kuwa. Saboda tambayar shi ne me yasa in annabi shafa ko a roƙe shi kai ka ko mai nuna. In ka ali kuma kullu ba shi ne da kwata shi ko ne da da sabati au mazati saɓani mun ta bai aka ba yanzu zai za ka magana, yanzu zai guje, yanzu zai yadda hadisi ma ga misali da na ba muku shi na Muawiya ya yi shi da saba wa manzon Allah, ya yi masa baji da saba wa manzon Allah, aka ce malami ne saboda da ya saba wa manzon Allah. Sannan na annabi bai taɓa yin bai zama yana yin sa aka yi wani abu ya ce ya kare shi malami ya ƙyale riwaya ɗaya da cewa ko rabu da shi jaki ya koya wannan tare da zuciya ya yada malami ne tare da ta soki sunna an saba wa aikin annabi. Ya sa in abu ya zaɓi annabi shi ba za a dinga yin wannan ba, a taushe wata ruwa a yi a wata don Allah kan musulunci ya zauna lafiya. Allah kan ka abu kafirai dama kan Allah kan ka a sa shakku cikin imanin mutane ruwa ya zama ta shakku. Allah kan da annabi abun koyi da Allah ya yi zaɓi ko da shi ba kai ya kamata da zai tsaftace abin da za ka nasarta domin da ina ba da aka zama sa wa annabi abu annabi ba kowa yi wannan ya zama lada ne ba ne. Ya kamata a san haɗarin da ke cikin sauka abu ninkin miliyan a kan sabbin sabbin ba a yi an koyi da su ba inda aka ci koyi su ma da aka ci koyi gwargwadon koyi su da nan gwargwadon fadin su mu Allah.
Shikenan.
To wannan shi ne tambaya ta biyu muhimmiya. Kama shi kama ma fa'alahu ma hadisi Ibn Abbas fi hadisi Muawiya mun ka hadisi da Ibn Abbas min hadisi ba ba mun ka hadisi da Ibn Abbas haƙin ummu ne lakin Aisha la tuqimu laha nafsun bi khair yajri jumla gaba ɗaya ko uwa uba ma fa'alahu ma al-hadisi fi hadha al-babi abin da ya a cikin wannan babi hadisi 827 حدثنا موسى بن اسماعيل حدثنا ابو عوانة عن ابي بشر عن يوسف بن ماهك قال كان مروان على الحجاز استعمله معاوية ومن كان يسكت الصفا في الباب في ولا مكان مروان الشيء حكي كان فتوه ولا أبو مهمي da zai tabbata muku ko ya abu yana kan sahabi ba sa kiyaye kan Buhari ce amma in wannan mutum da maganganu nan zai faɗa kai ya ce Muawiya ya naɗa Marwan gwamnan Madina ko ita da gaba ɗaya. Fa aka fata ala yusri bi tabna Muawiya bi kai baya alahu ba'da abihi. Hutubar ta farko a matsayin da gwamnan Hijaz sai zama kallon ya fi ya fara kaiwa Madina akan mimbarin manzon Allah. Marwan yana kallon wa Yazid ibn Muawiya. A ina aka fara kulla kuken cikin cewa al-Husayn a mimbarin Annabi? Aka sami kullum shi mai tafa sanda dukkan hukumi na garin ake ganya sanda dukkan hukumi na garin ake ganya sai ya ta faru zai iya tabo. Sai ga yana kallon Yazidu tambari na farko da aka doka na hilafar Yazidu a kan kabarin Annabi. Aka saki daddare a kan jikokinsa da yake rubu ne suna sallah. Suna shiga tsakanin da Ubangiji yana ta kawo. A kan mimbarinsa Mu'awiya a je a gaya mara yau yaƙi ya ci shi. A gaya mara Yazidu zai hau kujerar.
Hussein kuma ƙarya ta. A nan aka fara wannan sarauta. Buhari da ke kawo ba ne mahallin shahidi ba. Mahallin shahidi na gaba. Ya tafi yana nan ya zai. فقال له عبد الرحمن بن ابي بكر شيئا. في عبد الرحمن بن ابي بكر قال له يا أبو شيئا ونحو. Kuna da san Buhari bai san me aka faɗa ba? Sanin ya sa shay'an. Abdurrahman bin Abubakar ya gaya wa Marwan wani abu ko ga an yafi an zauna lafiya ba ku san me ya faɗa ba a wuce. Dan me in an da aka faɗa wa ba a cewa kana shay'an a wuce? Dan me can wata ba ce fa qala da shi sabiti shay'an ثم قال أمر رسول الله ولم أكوتي أما نحن هو ya aka sa bracket aka ce kana shay'an to me shay'un din? To za ka gane munin shay'un ɗin nan a rajabin fi'li matakin da kimar wani ɗauka daga maganar da Abu Rahman ibn Abi Bakr ya gaya mai wani mataki ɗauka. Sai to ku turu ku tantar ku kama shi. A ce kiran ya fito mummunan al'amari ya gaya mai. Tun daga shi ne biyo baya warrant na kame na kama sai ku tafi da shi cikin kurkuku. Sai mun hukunci ka ku kama shi a ji a rufe shi. Bada ana bai ake girka da gudu sai ɗakin ya kanwasa warwa da Aisha. Bayan yasbiru ba su iya samun ikon kama shi ba saboda ba su ke ta alfarma annabi sai ga ɗakin nan. فقال الله سبحانه وتعالى: إن هذا الذي أنزل الله في والذي كان لوالديه أف لكما أتنجاني. Shi wannan da zai faɗa wannan faɗar magana ba ku sani ba cewa a kan Allah ya saukar da shi wannan tsari walidai uffin lakuma. Shi ya gaya wa iyaye da ke iyaye shi da iyayensa a kwakwai an fara sa da zuciya. فقال آية نورا رجال لا يجد كما يتمكن daga bayan labule. ما أنزل الله فيها شيئا من القرآن إلا أن الله أنزل أدري لو هداك وإلا وبيت الإشارة ما بين وقدوتا. Duk farkon tabba wanda ya kawo hadisin da wannan usulubi illa Bukhari shi kadai farkan kallon kan kan kuma ku duba. Duk sun faɗi abin da ya faɗa shi kadai ya tsafi Bukhari a can kuma ya rawaito shi. Shi za a cikin ya a gaskiyar magana a cikin littafin akwai hidin kyawun masail na gwamnati. Mutuƙa gaya. Shi wala mutum da Buhari kalamai fi gashi hannu. Magana cikin nasu muhimmai. Awwalu ma li Abdurrahman. Magana ta farko Abdurrahman. Fada magana jumlatu mabtura shay'an. Ya ishara gare ta da kalmar shay'an fa qala shay'an. Qala Abdurrahman bin Abi Bakr shay'an. مع أن الجملة الكاملة رسالة علمية وتاريخية أكثر بكثير من المشاحة التي يحذرها البخاري. Tare da cewa jama'a ku sani, jumlolin da su da Bukhari ya shafi ɗauke suke da wani saƙo na ilimi, saƙo na tarihi da akwai buƙatar ajiye su. Saɓanin wancan ta zai misali sai kawo, ba wani saƙo cikin da ke ce ta albarka. In akwai abin an so kuma da wani cinye sukan cinye ta wani saƙo ne a shi ake so. Amma nan abin da ya dace saƙo ne gundume ne na ilimi da saƙo na tarihi. Da ilimin da tarihi suna da buƙata a wannan jumlolin. Kuma a cikin faɗo. Ya dace. Wacce da ba ta wata fa'ida illa illoli ya ambace ta. Kuma ita ƙarya ce da shaidar ta kansa da riwayar barabun Allah ta aikata kullum. Kwata kwata da yau za ta ba na aka kuka kiran sa annabi. Mawa ya ce a yana ko ga ma a yadda yake shi abu. Ya ce waɗannan. إلا ما قاله مروان في أهل النبي صلى الله عليه وسلم. فقال ما كان مروان أكبر هو لا إلى أي فائدة تذكر. فهو ما إلى سوف نقول وفقه على فقه زيد. هو فقه على فقه. سوى الانتهاك الساكن الذي لا يخفى عند ظنه أدنى إدراك وقف.
Basira sai ce da manzo Allah ta basira ga wanda yake da koma bayan tunani da koma bayan basira zai gane inda yake ci. Bal inda ma kana ce da Aisha maganar da na shi kai maganar cewa da na mutu a sai maganar Abdurrahman bin Yayanta كان كلامه مرفوعا الى النبي صلى الله عليه وسلم، قال في نفس مروان وابيه الحكم ابن ابي العاص. حديث وانا النبي يسري وما يكون عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى بالاختيار. Kuma ya jawo harshensa, ya jawo shi ya nuna sa kai shi alaihi salatu wasallam, ya ce kun gan shi, babu abin da ke fitowa daga cikin da sai gaskiya. To shi ya faɗi magana ya dace za mu kawo ruwayoyi a nan. Albani zai kirkira al'amarin Albani da mutum yake gama kuɗin da suka dinga yi kan tashi magana nan da annabi ya faɗi da ba sa shakka annabi ya faɗi suna kamar ya zalunci ba Allah. Ya jama'a, hadisai ne ya dace waccan ko ta'addanci ne ya rubuta shi wala ya zama Bukhari kawai sahiha wala ya tabbata magana nan da ya ta sahiha don wakala shi kafin ya yi ta ambara sai ya koyi ba bal ba mu sau illa da izinin da ya sa ya ba saboda sanin ingancin magana ga ba zai shara ga yake ba zai shoka da shi amma da ba inganta ba yake ya faɗi wani abu da bai inganta ba zai wani shara. وتدل التي تثبت مع الألباني في تثبت هذا الكلام الذي ذكره الألباني البخاري من صحيحه. يا جماعة، saboda zan ta takaita, zan tsaya kan Albani. Inda ni zan talilin maganar nan, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, sai ya zo majalisi uku huɗu a nan karatu zai yi ɗari shi. Amma kuma suka so huɗu mu ji daga Albani na son salafa su duba ni Albani ya faɗa kan wannan datsiya sai ta Bukhari da kuma kauciya ta sauran malaman hadisi, ya ba ta Bukhari kawai magana da malaman hadisin da suke ƙere kan hadisin nan, kai hasali ma suka dinga cikin hadisin da tsara zauna ne. Albani ya dinga kunsu da surfa, ya dinga dafa su, yana mamakin al'amarin kamar da zan kawo. Na mutafi mujallabi na 7 izini na 2 hadisi na 3240 silsilatul ahadith sahiha ta al'alama Nasiruddin Albani. Inganta lafiya. La yadkhulanna alaykum rajulun la'inun. Ana zuwa da ce yanzu wani tsinan ne zai shigo. Yanzu wani mutum tsinan ne ya tafi nan da yake lallai yanzu zai shigo. Lam yum da gairo la ya tazaru. Nan da za a samu waye zama ko ka ne ce ga wani ɗan tafi amma ba tsinan ne aka yi ne wa ce na baro babana yana alwala na kuma tabbata masallaci to da ba na biyu faɗo ashe sun san kima da ƙwarai. Da yadda malaman hadisi da canza daga baya ni masu albarka ne falala ce sai ta fatan ba sai shi ba gane falala ba ce. Haka ne ba ki da wani ya faɗuwa na ko babana yana alwala. Ya ce ki da faɗa wa kan waje muka kakan bin haru asiya ga muka ya shi. Sai suka kama wannan salati bisa labarin da bai sauran su tare da shi. Ya ce ga shi abin da zai faru daga faɗa magana sai da shi da shi. Albani ke kawo ya ana da wani hadisa ya ce a bar ya roƙe shi duk ya shafi ɗin 63 Juz'i shafi 367. Qultu, Albani ce ni Albani na ce wa huwa isnadun sahihun ala shart Muslim. Cewa a saboda abin arziki nan ne zai shigo yanzu, hadisi ne sahihi da sharadin Muslim, in ji Albani. Wala kuma ya da hujja ta kan wal Bazzar, yake bayan jiharsa ta kansa yana da shawari ƙarfafa a Musnadul Bazzari guda biyu. Wani zare kuran ce na nutsuwa wani zare lam yastati al-hafiz as-sa'di ma tahaqquq allati sa'adkuruhu. Albani ce dan haka ne al-hafiz as-sa'di bai samu mafita ba dan ya kawo ke na wanda ya samu mafita zai riƙe to ya ce bai samu mafita ba ma'ana kuɗin da suka faru tare da taka tsantsan ɗinsa a irin wannan hadisai wanda zan kawo misali a gaba. In ji Albani, ila an yi sarriha ya samu mafakar da zai kuke ba illa ya fito ƙarfe ya faɗa a tarihin Islam juz'i na shafi na 57 fi qawlihi isnaduhu sahihun. Shi ma ba bai iya samun kafar da zai buɗe hadisin nan ba illa itirafi da cewa hadisin nan sahihi ne. In ji Albani. Waka kasa anu ya ya ce amma ba a yau yi su yana ishara ta abin da yake buɗe a yau a alamin nubala duk na bishafi na 800 a nan ya shiru bai faɗi wannan magana su cikin tarihin Islam da ba. Yana ishara ga mai taka tsantsan a nan ya faɗa a kan ya shiru. ولم يأتي لها كنا كيف marwacin bai na ba kowa ba dan ya tabbatar da asalin hadisin kar abu bayansa a gane sahihi ya koya jiha ya koya marwacin dan kai ne karatu ka shiga wurin bishuwa. Albani ne ke wata za a yi وأنا غدو أحمد أيضا يسمى يقوم كسرى عبد الرزاق عن ابن عيينة عن إسماعيل بن أبي خالد عن شعبي يقول هذا صحيح على شرط الشيخين كما قال. Ya kawo hadisin da tsinewa a kan Ibn Abil Asifiki, ya ce shi kuma da hadisin sahihi wa bisa sharadin Bukhari da Muslim ta rijal rijal Bukhari wa Muslim. Da kuma dacewa daga faɗin sa faqala Abdurrahman ibn Abi Bakr, to ya faɗo kenan wannan magana da Buhari ya dace ta akwai ta a isnadinsa bisa sarrafa wa Bukhari. Sai sahihun ala sharti shaykhain. Lokacin da Marwan ya yi hutubarsa ta farko ta zama gwamna na Hijaz, fa qala yake inna Allah ta'ala qad ara amira al-mu'minin fi Yazid ra'yan hasanan. Ya ku al'umma, ya ku jama'a sahabbai, ya ku mu'minai, Ubangiji ya nuna wa sarkin mu'minai wanda za a yi kyakkyawa a game da ɗansa Yazida. Wa in yasta'lifu faqad istakhlafa Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma. Ya ku jama'a, idan Amirul Mu'minin Muawiya ya khalifantar da ɗansa Yazidu a kan ku, to kan ku gaba kucin abin koyi yadda Abubakar sanda ya khalifantar da Umar. فقال عبد الرحمن بن ابي بكر وجي كلمه وجي wannan kalma da aka dace ta can ga ta nan tana fitowa. Abdurrahman ibn Abi Bakr sai ya ce a ya rabbi ya zo فقال شيئا mun zama ƙari akan fakala bai ma ta da Bakr adadi adi da ƙari ga ta ruwa a hira kaliyatun sunnan da kada za a koma a ada manzon Allah mu koma sunnar Hirakala. Kun ji wannan jumla da can aka yi da ta kana shi ya ce ina Abu Bakar ma da ala fi ahli min waladi, Abu Bakar bai sa ɗaya daga ƴaƴansa halifa ba, wa ahli malihi bai sa ɗaya daga iyalinsa, ahlin gidansa ba halifa ba. Wala ta'ala Mu'awiya illa rahmatan wa karamatan li waladi. Mu'awiya ya yi wa ɗansa wannan ne domin ya kafa sha'anin ɗansa da shugabantar da ɗansa. فقال مروان في كل جملة أتي فقال شيئا yana wasafta Mu'awiya da Hirakala. Abdurrahman.
Bakr na wasafta Muawiya ibn Abi Sufyan a aikin da na yi da dawa da ya Allah wannan kafiri na Turai na abin nan malikul Rum Hirakla yana kuma ta da kai dole ba da shi yasa zai dace ta. فقال رواه سيد الله يشي ألست الذي قال لوالدي في لكما yana mai da martani kenan kuma bai zo a ayyuka dubuta sai shi kai ba kai ne wanda baban ka ce da baban ka kufin lakuma da iyayen ka kufin lakuma. Qala Abdurrahman, shi kuma Abdurrahman bin Abi Bakr sai ce alasta ya Marwan ibn al-Na'il alladhina ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abaka? Shin ba kai ba ne dan tsinan nan da annabi ya tsine wa babanka, kowa ya sani? Ita ma sai ce fa qala shay'an, kun ji shay'an ce. قال وسمعت عائشة، أي عبد الله بن في عائشة رضي الله عنها تجيوس، فقالت يا مروان أنت القائل عبد الرحمن كذا وكذا؟ Yanzu kai kake sana Abdurrahman tana nufin wanda kake faɗa mai wannan kalmomi kamar ta ƙarya kake ba su da ba kansa ukin na kuma ta sauka ba, walakin na da shi fulan bin fulan kan wani ɗan wani ta sauka. Sun man sahaba Marwan ya kuwa ثم نزل عن البلا فأتبه بجلسها في إلى قوة سيدي قوة الآتي تا kan alai kalma ya ce mata maganganu ba a faɗi ne faɗa, amma dai ya yi kan yi maganganu nan ma an sa bracket da abin da shi ba za a faɗa ba hatta sahaba ya gama magana sai fita. Kuma kana da ba yake ta wannan Albani silsilatu sahiha duk maganganun Albani ke inganta su. Eh, Albani ce sakata an wabul kasir. Ibn Kasir ya kawo na hadisin ya ja bakin su ya shiru wa huwa isnadun sahih. Albani ce amma ba zan isnadi ne mai magana na ingantacciya ce. Amma Ibn Kasir ya ce yana ishara ga ni wannan kulumbutan nasu da yake mamaki. Yake wa aka to mun faro mun karatu wa akhraj al-Bukhari fi sahih, akhrajahu al-Bukhari fi sahih رقم 4827 بإسناد آخر مختصرا. Yake Bukhari ya kawo shi a cikin sahihinsa 1827 da wani isnadin, amma muktasar ya taƙaice shi. Bukhari ya taƙaice shi, to shi ne mahallin karatu na. Dan ne Bukhari ba a taimaka mana in ya ji irin waɗannan maganganu kan annabi dinga taƙaita. Ga Albani yana aibata shi da iktisarin sahihin a haƙƙin Marwan. Mu kuma na kuka da shi kan wani kan kayarai a haƙƙin manzo Allah. La qul a'lamu Nasa'i ya ce Nasa'i ma ya kawo shi a kubra juz'i kaza shafi kaza ta hanya ta uku riwayar shi daga Muhammad Ibn Ziyad kale ya ce lamma baya abu awwatu ɗin nan na fito muku mai Bukhari ya dace daga maganganun Albani. Da Muawiya ya zuwa ɗansa mubaya'a Yazid قال مروان في سنة مروان في سنة أبي بكر وعمر. إذا جماعة وانا سنة كده معاوية راية أبو بكر وعمر. فقال عبد الرحمن بن أبي بكر في عبد الرحمن بن أبي بكر تأتي bai mai da martani sai ce sunnatu bi raqal wa qaisara, sunnar kafiran ke Turai ne na Rum, Hirakala da Kaisara ne suke wannan, ba Abubakar da Umar. Sunna Hirakala da Kaisara Muawiya shi ko da ita musulunci annabi ya zaka awwal man yughayyiru sunnati rajulun. Kun ga dole Buhari ne ya dace, ya dace ga ba ga Albani na kawo abin da Buhari ya dace. Abubakar bin Abdurrahman da lokacin na wasafta Muawiya da Hirakala da Kaisar. Da haka shi ma maƙiyin sahabbai ne kenan, shi ma yana zagin sahabbai. Wannan zagin da ake zagin na Abubakar Abdurrahman bin Abubakar ya zama ina da abokoki in wai zagi ne. Ni ba da komai na iya ba. Ku ɗaya ka wanda na zagi wani zan tuba kan gida yana da nauyi. Ni abin da nake kawo yanzu wannan maganganu Albani ne ya kawo na faɗi ruwan babu a biyu da su kai. Amma na ku shiru ba za a ce Albani bai faɗa ba, ba za a ce maganar nan babu ba, ba za a ce na ƙara ba, ba za a ce na rage ba, ba za a ce ban gane larabcin ba. Sai dai a tafi gari ana mun karya da masharri, ana zagin safai yake Zagi ne yake aikin kafiran ne ya rasa da kai fara. Duba ga ganin babu kuma Albani ya fara ne yana jinjina dacewar da Buhari yake fito da ita. Da aka yi zaki zamani Albani ya yi, in zaki zamani Abubakar ɗan Abdurrahman Abubakar ya yi, in zaki zamani waɗannan suka zo na tafi da mutum da aka kawo. Ni yarwa yake. وقالت عائشة رد على مروان، عائشة كما تبقى مروان رد تشي كذبت والله ما هو تشي كريا تشي باكرتا ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أنا أبا مروان ومروان في صلبه. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi ya tsine wa babanka, kuma sai ya tsine mai ba a haife ka ba kana tsa'anka. Wa Marwan fi sulbihi, da aka yi wa kuna tare aka tsine mu bai haife ka ba. Da ka ce an ta sababun min la'anatillah, da ka kai wani gutsire ne na tsinuwar Allah. Sai da aka tsine wa jumlar cikin da lokacin kai mani ne a cikin, sannan aka aiko ka da aka kai wani gutsire ne da tsinuwar Allah. A wannan riwaya ta Albani wannan kawai. Wa kuma yake faɗar wannan? Na Aisha. Wacce magana wake faɗa? Abdurrahman bin Abi Bakar. Inda laifin yawa ne a je ba ni na kar da ake cewa goma ratayewa kawai a koma a gani. Ku ji wannan abu an Albani wa islam sai ku ji wannan, ku ji da kyau. A koma kan da ya gudu da bara za a gani Albani bayan ya kawo magana cewa islamu sahihun, cewa an yi haka tsakanin Marwan da Nana Aisha, an yi haka tsakanin Marwan da Abdurrahman bin Abi Bakr, ce ingantacce ne. Da ka ko Buhari ba da inganta ya inganta ya dace ne da a saya. To mu bai da mu da su abin da ya dame mu yasa akan annabi ne ba a dace shi ne dalilin kawo da kuma wa ya taɓa annabi nan Marwan, shi kuma an taɓa shi an dace, shi kuma an taɓa annabi an wuce. Annabi ya faɗi matsayinsa an ɓoye, shi kuma ya faɗi matsayin annabi Abu an yada, an taimaka masa ɗaukar fansa kan annabi ko ba taimaka. Annabi ya fara takobi ta kuɗi, shi kuma wannan ta watsa ta miƙa manta me kace tafi da mama shi za ki wannan babani ko ba zan gani ko su gani, amma dai abin da ba wurin mun faɗa su je cikin nutsuwa su duba kuma su kansu alƙalanci su zaɓi gwamnati. Mu dai mun zaɓi sai na Rasulullah ba mu da kamar sa shugaba da gaba kusurwa kana tamfa shafi a babban fada sarkin asiran zaki ma'ajin amanar allo mata wasu kusurwa da Abubakar ɗan Adana da Mustapha mutum. Kun zaɓi Marwana kuna da yanci, mu da ma muna ai waje ne dai. Kun gunki ma za ka bauta ma za ka samu zan mutunta ka. Sai dai abin da muke sa kai ma taimaka bar mu ra'ayi. Kar ke mana sharri kan mu maka, kar ke mana ƙarya kan mu maka, kar ke mana dole kan aƙidar mu kan mu maka, kar ka hana mu samu mu da mu taɓa kuma ba. Iya samu wani gudunmuwanka rawa mu aka ce dole sai mu bar abin da muke. Muka ce a ba mu hujja. Hujja ce ta sa mu muka tsaya kai ita za ta sa mu bari. Ba da biyar da mu kan abin da muka tsaya sai abin da ya kai mu. Na hannu atba'u Muhammad. Wannan shi ne. Yace Azawul Hafiz Alhaji bin Ibn Hajar a Fatu da Hafiz da Suyuti sun nasarta wannan hadisi. Ya faɗi wuraren da maraji da Abd ibn Humayd, Ibn al-Munzir, Hakim wa Sahahu da Ibn Mardawai. Sannan Albani ya ce ku ji da kyau. ثم وجدت لحديث الترجمة طريقا أخرى. أو حديث hanya ta biyar kenan da Albani ke kawo. Yace sai na kuma samo wata hanya da take daɗa ƙarfafar hadisin can. Bayan sai yi a kan cikin sa ya ce ga shawahidu ƙarfafa sun tattara sun mara masa baya. Wala annahu yake cewa tariqan ukhra a yau da nan da yake kuskuren larabci amma ta ce tariqan akhar عن ابن عبد من رواية عبد الله بن عبد البر duk nan ma muna mai fatan a nan Allah ya ba mu mai lada. A nan ma ba ya zama namu ba, kuma muna yaba mai wannan abu arzikin ne dan akan wannan ake zagi na ga kuma shi kuma Albani ya zama nan kogo.
Ingantacce ne aiki a ko ba ji ba. Ya kowa isnadin har zuwa faɗin sa dai fa inda sharu kullum fi kafin ki dukkan marwatan hadisin amintattu ne. Jama'a, a nan nake cewa man arada an yara min ajibin an nabi Marwan wa abi ya sanya ga la'anan nan ta fi ƙarfin wannan da aka iri iri annabi ya mai da hakan da ɗansa Marwan sun sha la'ana kala kala kala, kuma a munasaba iri iri tsakanin da manzon. Haka mun ga Allah ya daɗe da cutar da manzon, amma babu ruwan da wanda suke wannan duk abu shi ta da ne yake to annabi yana kwance da iyali. Duk abun su shugaba ne, duk abun su bai laifi ba, duk abun su annabi yayi ba daidai ba. To mu sanya gari da kuma tarihu Dimashqa, tarihu Dimashqa da nan aka kanke da nasuwanci, juz'i na 57, ka ɗauka daga shafi na 265 zuwa 277, ka ga tsine-tsinen da annabi ya yi wa Marwanu da babansa a kan Ibn Abi As, kala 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 kala, kamar baya a kai baya, daga waccan tsinuwa sai waccan, sai waccan, sai waccan, a cikin tarihin Dimashqa, mujalladi na 57, daga shafi 165 zuwa 277. Fa inna qaddama al-kathira bima tafarraqa mimma tafarraqa fi ummati bil hadith wa siyar, ya tattara mafi yawan la'anonin da annabi yayi da suka rarrabu a cikin tafan sira. Wa kama ijma'u ala qatl nabi, suka ijma'i kan annabi ya kore shi, da qatl nabi lahu ma ya kore dan da uban da Marwan da ya ci wato wannan barnar da ubansa. Wa zalika hina zaka bil hakam zar'an min al afali fa ga irin ayyukan da sun kawo su. Wa min ayati amrihim annahum صوبوا ما قام به خليفة عثمان بن إلى المدينة وتعوذه عن نفس النبي صلى الله عليه وسلم له ب100,000 من بيت مال المسلمين. Abin mamaki, duk da yawan la'anonin nan, duk da ingancin su, duk da irin ayyukan da za su suka ruwaito su ne wa annabi kaza ne kaza, kuma wallahi abin da suka koya ba abin da suka faɗa yawa. Dan ba yadda za a yi wannan sun kusan su faɗi komai. A ƙarshe ma suka zo suka nuna ai abin da Usman bin Affan shi ne daidai. Dawo da shi Madina da Amir da aka yi da zambar 100,000 a baitul mali daidai ne, annabi bai gane ba ne, annabi bai daidai ba ne. Irin wanda ya zaka yi a Kaduna a kawo da rubutu, Umar ya hana ta hagu ai ma an ta tsaye bi awwal sanin jarrabu kama ko wa ghalibin a'jabatu hadratu iman. Karatu yana tafi, za mu ba shi amsa insha Allah. Wannan ne kula muke na eh ba wannan ne karatu mu saka shiga da wani gu, bari mu tafi inda ya fi sauƙi sauƙi, saka shiga da mu jama'a gurguje. Sau hadal fi'la muqabila ta hayat Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma ba'd. Mu ba mu ci ba kan sunan Usman radiyallahu anhu, ba mu ci ba a ga kan aikin sa bai, amma banda kan da zai zama za a taɓa annabi ba za mu gama ba. Annabi ya kori bano a hakan bin Abin As, ya tsine mai. Mu abun mu korarre ne, tsinanni ne. Muna faɗar ta cike da baki duk duniya ce na da da yau, farare da baƙaƙe, mutane da aljanu, matattu da rayu, manya da yara, maza da mata, ba da togaciya. Korar da wasu da daidai ne, dawo da shi kuskure ne babba, ba wani gurguma, ba wani ja da baya kan wannan. Da ba kuna jin wannan. To a zuwa sai ranar nubala na za a cikin da biyu shafi 800 a kullum rawo annahu kana ashadda jiran nabi ko gani suna faɗa ya fi duk a makotan Yahuda da su da annabi ba ni cutar da shi, hatta Yahuda ba cutar da shi ba irin Alhakam ibn Abi al su suka mutu ya cutar da manzon Allah. Farko da ta kai ga idan ya ga annabi na tafiya sai tafiya sa ba yana kwaikwayar tafiya, yana iskiranci, yana murmuɗa annabi bai. فيغمزه ويأتيه ويمر خلفه في ويحكي في مشيته وأنه كان يتذكر النبي في خلوات له أمة المؤمن هل يكي من أنا ذاك sai su suka wuce a kan nabi ya ce ba za ta yau wa kana har annabi wata ran ya gaishe da idansa ya fito ce man ku zai yi min hazal wata kacin da'i ko ya mun maganin wannan tsinanniyar tsaka ko ma zai mun maganin wannan tsinanniyar tsaka kuma ya tsina ne ga annabi na kwance da ita amma ka kishin da suke kishin da suke. وأن أبا بكر رد على عثمان طلبه رجع أيدا وسيدنا عثمان أيدا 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 فنزان me yasa bai yi wa sai na Abubakar wannan tawili ba da yake ce dawo da shi ba zan dawo da shi ba annabi ya kore shi inda tawili nan gaskiya ne ya Abubakar ya fi hankali ya fi sanin annabi duk da shi da ba Abubakar ya fi sanin sa ya ce ba shi duk hujjojin da zai ba ce ba zan dawo da shi ba korarre ne ba zan dawo da shi ba kaga yana tare da a khilafin Umar da ya ce ya yi wannan bayanan ya ce ba zan dawo da shi ba wani basira sai da kai ƙaryar banza daga baya da wani bai suka raba kuɗi kawai aka ci malamai suka koma bayan abu da bayani zai zo ba wata hujja korarre ne idan ne ɗan wuta in Usman zai dawo da shi sau miliyan ɗan wuta ne ko da wajen suna wanda daga mai yake annabi ba sarki da aka ya bari har ma'aiki ya kwanta a raunar sa madaukakiya sai sulhu da annabi Allah bai wani ɗa da zai mai da shi aljanna. Ƙofar Allah ga aljanna ɗaya ce. Wa anta babullahi ayyu mri'in babu ghayrika la yadkhulu. Kai da ƙofa guda ɗaya ta Allah wanda duk ya je wa Allah ba ta kansa ba ya je wuri sosai. Ƙofar Allah ɗaya ce sunanta Muhammadu Rasulullah. Annabi ya kulle masa ita kowa ya buɗe shi ne mu muna nan a wannan mawqif in ka ga mun wani abin da ba da ba da saba wanda duk ya saba da annabi sunan sa tsino. In za mu girmama shi sai dai a wani amma ba a wannan lokacin ba billahi azim. Kar wani ya zaci wata mace ta dawo da ɗan da zai ba mu tsoro mu da daga kan wannan. In tsari kake wa mu ba gaban mu tsari, in tsoro kake ji ma ba jin tsora. In gudu kake gudu akan wannan mu mun shirya. Shi ma mun shirya. Kuma mu ce dole kai ra'ayi ba amma dole ka bar mu kira. Wallahi duk wanda ya saba da annabi ƙarya yake. Wannan ruwanka kai ga wani wani ya ce wannan banza wannan wuce. Ina ruwan da wani da bai da Muhammadu ba kafiri sunan. Wannan shi ne magana guda ɗaya na ranta ta anha. Saboda haka ya jama'a mu ga shi nan da na kawo wasu malamai da suka abin da bari mu tsallake su irin malaman da suka yi tawili bari mu rufa musu asiri saboda jama'a sun ɗau zafi yanzu. Duk malamin da sunan da ya fito ya bautu bari mu rufa musu asiri. Kuma ku sani lamarin tsine mai ba na Aisha ba ce kawai ta yi wannan magana ba Abdurrahman bin Abubakar ba ne kawai. A'a, duka manyan sahabbai suna maganar nan tana da tafi a san da lokacin nan an koma juzu'i na 57 nan shafi na 271 za a ga isnadi zai zuwa kan Abdullahi bin Zubair akan mimbari. Abdullahi bin Zubair ya mimbari yana magana tsinuwar da annabi ya yi wa Alhakam bin Abil As da ƴaƴansa Marwan kenan da ƴan uwansa. Ga yake ce wa rabbi hadha al-bayt al-haram wal balad al-haram inna al-hakam ibn Abi al-As wa waladihi mal'unun ala lisan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A mimbari a Kaaba Abdullahi bin Zubair ya mimbari ya huɗu ba a gaban ragowar sahabbai da wannan tabi'a ta maka farko. Ko da shi na cikin ƙananan sahabbai kuma sabon da suke gaban sa lokacin tare da su gaban sa akwai ɗabaka ta biyu har ma ta uku. Amma dai ga sahabbai nan ga tabi'ai ya wajen bari a Makka a Kaaba Ya ce ina rantsuwa da ubangijin wannan ɗaki ne alfarma, ya nuna Ka'aba. Ina rantsuwa da ubangijin wannan gari ne alfarma, ya nuna Maka, can ya nuna Ka'aba, nan kuma Makka. Ina kamar abin asi wa nadi mazmun ala lisan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kan bin abin asi da ƴaƴansa tsina nuni a harshen Muhammad Rasulullah. Sai da Abdullahi bin Zubair, sahabi dan sahabi, jikan sahabi, da taɓa kullum sahabi, shi da wani sahabban ta shi sahabi, baban sahabi, kakan sahabi, baban kakan sahabi. Wannan yin sahabi ne irin wannan. In dai sahabi sahabi to ga sahabi dan sahabi dan sahabi ta taɓa kullum sahabi. Yana rantsuwa a Ka'aba, yana nuna ta, yana da haka bin abin da ƴaƴansa annabi ya tsire musu. Kuna kishin akan bin abin, kuna ruwaita Abu Marwan da annabi ya tsine wai yana ruwaita wannan sharri kan manzon Allah. Dole wannan ta faru. Da aka yi abin zuwa da za mu rasu wa Imam yake faɗa, ya ce bi sarikin Ja'far ma shadda fi sayi wa shadda bil murji'a. Ya ta da Ja'far sai ku bai ruwaita hadisin da saboda ni ya ce wata magana ta zo mun kansa daga yaya. Ya ta da Ja'far, amma ya ce eh wata da bil murji'a, ya kan hujja da murji'a wanda ake bisa yawan mafi yawan malamai sun haɗu kan kafircin su. Wani sai Imran bin Hittana, ya kafa hujja da Imran bin Hittana aw Marwana, ya kafa hujja da Marwana, ga hadisin Marwana kuna ganin me yau ya da Marwana da ya sa a cikin littafinsa. Wa bin al-mar'ati al-mubti'a mar'atu rabuwa ila ayati arbab muhammadiyya. Yace wa haƙi baitin lamma matul wara mujizzatan fi sayri aw mawdi'a. Inna al-imam Ja'far al-Murtada fi amrihi al-an atat munbi'a. Ajal man fi amrihi rutbatan la labisa min jahrihi sayyi'a. نعمة من ظهر ماله تعدل من في العالم. Abu jama'a, wannan sun da mutu yake wa qala fi tarihi islam juz'i na uku shafi 300 isnaduhu sahihun, in ji wa zahabi, isnadu sahihun. Abu ya cikin musnad isnadi wannan ruwa maka zabi fi tafsiri ala shakk Muslim zuwa ƙarshe. Annabi ya ga an masa kashi tun kafin a yi, ya ga ƴaƴan hakan ibn Abdul Aziz suna barbara akan mimbar. Sai ya ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ma li ara auladan akan yanzu na ala minbari na huwa kira. Me faru? Aka nuna mu ya'yan hakan ibn Abdul Aziz suna barbara akan minbari na kamar barbarar kurfai. Mai riwaya ya ce ba ma rufiya zalikan ba'adu ba'da zalika ila an tawaffauna. Tun daga da annabi mafarkin nan bai kuma yin murmushi. Da ya haɗa fuska har yin wafati bai ƙara murmushi. A yadda yake da'iman Bishir mai yawan murmushi. Amma tun daga ran da aka nuna mai wannan kaddara da take jiransa har ya shiga kabari bai ƙara murmushi ba. Bai ƙara murmushi ba. Haitami a tarihin sai yake rijaluhu rijalu sahihi. Rijaluhu rijalu Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kuma wannan ake kishi. Wannan ake ɗaukar magana manzo Allah kai an nuna mana sun zama birrai suna barbara a kan mimbarin. Bai ƙara murmushi. Malaman hadisi suka rubuta suka inganta, suka wanke su suke karɓa su suna rubuta ne. Dole a samu mushkila. Kun ji karatu da yau ce zan fito kuma ta inda barna ta shiga ta gwamnati. Annabi ya fitar sun dawo da su, ya fata sun wanke, ya tsine sun ce radiyallahu sun zama ƙarshen masifa. Jama'a, ma a sihhatu kullu hadhihi al-akhbar wa kasratiha, tare da ingancin hadisan nan da yawan hadisan nan, wa ragabar muhawalat allati ba a cikin fashil lil qada'i alaiha, da yunkurin da ake na fatar da hadisan nan sanu hadisuna an yafi su ka aqdamin la mubalati wa adam al-insafi عليها كما هو شأن من رواها وصححوها ثم تعاونوا مع المعنيين بها ببالغ التقدير والاحترام. Suka ga Wannan hadisi suka rubuta suka inganta su mu'amala da su da kofin kula da kaskanta su da wulaƙanta waɗannan hadisai da take waɗannan hadisai ta fuskar girmama waɗannan mutane da ƙara ba wa al'umma su da ke mutu da dawa anhu da sa su cikin tsarkakar safai da ba su shaidar adala kullum huɗu. Kaga duk wannan sharhi da annabi suka inganta suka ce ba su yadda ba, ba su iya za su ce da manzon Allah ka karɓa abin da ba gaskiya ba, sai da sun yadda ba suka ƙi yin aiki kenan sun kare ta. Dole a yi wannan yanzu aka zo ana gina mutane hina bi bakariya wata rana ta wasu hadisi da za su kamar da Buhari inda Abdurrahman bin Abubakar ya ba shi kala shi haka ne aw bi adam bikira jumlatan ko ba ta faɗaka wanda ya gaba da hadisin na mutum Aisha ita ki faɗa gaba ɗaya sai ya ce kala shi an yi isha ثم أبدل اللعنة بالشرف يتي إلى النون سكي رضي الله عنه. Mu muka faɗa ga shi a cikin silsila Albani ga shi bayan na hadisi suka faɗa tsinannu ne ba shi ne hadisi ba waɗannan tsinannu ne ga da gairin tsinuwar ka koma cikin kitabun jihadi ka gani yin faɗa kan kukan la yastawi mujahiduna la yastawi qa'iduna min al-mu'minin ghayru ulil darar wal mujahiduna fi sabilillah ka ga me yake kan wannan abu me ya jawo wannan idan ne aka karɓa hadisi gonsa dole a ga tsinuwa ce. وزاد على ذلك فرعه أنه ما لا يخفى على قائل على عقل أنهم إنما أرادوا التأثر أرادوا السعر. جماعة دنيا hankali ya kalli hadisin nan na Marwan ya san ɗaukar fansa yake kan annabi in haula aqwalihi ya bi saboda hadisin da suka yaɗu kansu yau ga mulki a hannunsu. Wa a hali da suka da mutum da ake da ya korarsu baɗin waje yau yake rama. Aya ta zo da rana ya ce ya ma lokacin ai ga yake aya ta sauka. Ba ni da ya inganta sai na wani da zai ya faɗa aya ta sauka annabi aya ta. Marwan da wanda gaba da gaba har annabi ya bar duniya suna manfa. Inda ya kore su ya kwana da ya da shi. A ƙarshe a zo ana wai da su da annabi dan Allah amma annabi alaihi girmama su mutunta su yi abin da za su yi musu amma duk da annabi ya yaki ce su ya raba kansa da su haka dawo da suka bi ka annabi kai ne wani abin da za ka yi kai da su amma ni a wa annabi su zalunci wanda suke cewa lokacin da su nuna al'aura suke nema ƙayar suke nema sai suke nema har yana suna kusa da iyali suna ne kai ya kore su ya kuma dawo da su bayan da su aka ba su wani aka ce amiru mu'minin kuma ka roki labarin annabi gun wani dan Allah dan manzon Allah amuna adalci amma annabi sallallahu alaihi wasallam mu musulmi wannan sa kai ma Allah kai ku da kake suka ga ba hadisi kai amma annabi ya roƙa da shi ya ba su kuwa kuma ka ta kuwa aka kuma yi ka wata sai ya ga wasu suna abin da suke yi har mutum ba ya da kabari dan yana kabari ya dinga tura mai da sako daga hutu za su fa iyaye ba jama'a kuma duk muka wannan ku ji tsoron malamai saboda za a haɗa kai a'a malamai su ba ina ce ba komai ba amma da la da la kan wannan maganganu ko mun kawta da kiri wala ba zan daga muku kan lamarin wannan annabi rana da ya ko musu ba amma ya kuma nan mu ba ce ko yi ra'ayin nan ba ya kamata a bar mu da fahimtar mu jama'a ba da mu abu da mutu duk adabi ya ji aka musamman adabi wani ne ku ya wuri ku wannan shi da ku gane karatu da zan muku na bayani kan maganganun da malamin nan na Kaduna yi in kun bai waɗannan abubuwa za mu gane ta inda ya bata bai sani ba. An naɗe kika wata wata an samo da rasu an cuza a bakin da Allah sai ke aljanna yana ta harin tafi sani ba ma na ramin aina ukilan katibu wala min aina ukiyar sauran abyadu ma'zur ku tara da ku a duk wannan la'anar da tsinuwar da wannan irin musayar wuta da wuta Da ta gudana tsakanin manzon Allah da Aisha aka fi hadisa. Ni daraja ta biyu shi ne Muslim a cikin malaman hadisi Ibn Hajjaj. A cikin littafin nan nasa da yi Muslim rawa ta fiya rawa da ba su da su Munawwara. Kafin su aka wa Madina. Sun yi isharar za mu aka a bakin wa Marwan a ina min barin annabi kansa. Shi ya rasu Madina da Allah ya rasu Marwan wa min bari yayi wa annabi rai. Annabi ya ce na haramta Madina daga tafiya zuwa sauro, ya ce Allah ya haramta maka ya hau mimbari, ya ce to yau ya cimma za mu haramta Madina. Yana Bukhari, yana Muslim. Za mu haramta Madina dan da za su wannan hari ba kurra ko haka yi wannan hukuma ubai da mutum ya fi da bin awu alai kafin ya yi aka mata ya kashe sama da sahabi 1000. Ana tsari na yi ƙarya suke sai masu mulki da gudunarwa da su Mu'awiya su ne ake da Marwan ya ci da kai ya fi 1000 aka yi wa ƴan sahabi 1000 ciki da shi da sunan bayi ne. Me suka yi aka yi na su yi zaɓen ya tafi saboda ni wata tsohuwar ta wata kullum kai sun ce sahabi mai mulki suke ne wanda ya raba kuɗi aka yi kare ne kan shi ne sahabi can da kan sahabi tsawon layi wannan duk da aka yi yanka aka yi duka ƙasa da jini suna magana su. Abdullahi da Mazar su da sun ci ba fito kan